Barkanmu da warhaka. A daidai wannan lokaci, a iya cewa yanayin sanyi na ci gaba da kankama a sassan ƙasa Najeriya da ma ƙasashen duniya baki ɗaya, wanda a wasu yankunan wasu ke kiransa da yanayin hunturu, lokacin da wasu ke fama da matsi musamman ta hanyar muhallin kwanciya ko kuma wajen saka tufafi mai kauri a jikinsu. Kamar yadda hukumar hasashen yanayi ta ƙasa wato NIMET ta ce za a iya ci gaba da fuskantar yanayin sanyi a wasu daga cikin jihohin ƙasa Najeriya. A daidai lokacin da bincike ya nuna sanyin da jihohin Arewa ke fuskanta a kwanaki 2 zuwa 3 da suka gabata. Cikin wani hasashe na hukumar ta NIMET ta bayyana cewa yanayin sanyin zai ci gaba da kankama a jihohin arewacin Najeriya, musamman waɗanda suka haɗa iyaka da jamhuriyar Nijar, ciki kuwa har da jihar Kano, Katsina, Sokoto har ma da Zamfara. Bincike ya bayyana cewa mutane da dama na ƙauracewa fita waje a 'yan kwanakin nan da suka gabata sakamakon yanayin sanyin da ake fama da shi. A halin yanzu dai sanya tufafi mai kauri da suka haɗar da safa, hula da kuma rigar sanyi shine hanyar da ya kamata mu bi a domin baiwa jikinmu kariya daga yanayin sanyi. Shin ko ya al'umma a Kano ke ɗaukar matakin kare kansu a wannan yanayi na sanyi?
Sunana Ahmad Sunusi.
To Malam Ahmad, yanzu ga mu a lokacin sanyi. Lokaci ne da hannu yake yawan bushewa, kafa da dai sauransu. Wane irin matakai kake ɗauka wurin kare lafiyar jikinka daga yanayin hazo da kuma sanyi?
Ana ɗauka, ana sa kayan sanyi da kuma man shafawa wanda yake kama hannu da jiki kuma. Sai kuma wanda kayan sanyi wanda kamar misali ko riga ko takalmi ko hula, da kuma irin su kayan zafi irin wanda za a shafa a hannu wanda hannu zai laushi a kuma samu abin da ake buƙata.
To, ka san akwai masu takaita wanka a ranakun sanyi, wani in yayi yau gobe ba zai ba. To ya wajen ɓangaren ka, ka san aka ce dauɗa ƙarin ƙarfi.
Eh, a ina ba da ƙarin datti ne ko? Ai ka samu dama kawai in sau uku nan zai samu kawai kai wankan ka sau uku.
To wajen takaitawa da riƙe alwala fa yayin sallah?
A ringa alwala in kai ta maga za ka iya ɗan ɗumama ruwanka in a gida kake, in ba gida kake kuma za ka iya yin ta magariba har sallar isha ka riƙe abinka ka yi da ita.
Sunana Shamsuddin.
To Malam Shamsu, yanzu muna lokacin sanyi, lokaci ne da ya kamata a ce muna sa manyan kaya da kuma hulunan sanyi da rigar sanyi saboda mu kare kanmu daga yanayin hazo da sanyi. Amma kai me yasa baka sa irin waɗannan kayayyaki?
Eh, ya danganta.
To ai dalilin muke so mu ji.
Gaskiya na ga yau ne ba na jin sanyi, shi yasa ban sanyo, amma dukkan lokacin da nakan tashi fita nakan sanya, amma yau dai ne ban sanya.
To ai kaga duba da sana'ar ka ta yankan farce, ka kana yawo ne a gari ba a cikin mashin ba ko mota, ya kamata a ce kullum kana yawo ko da a ce safa ne da kuma hular sanyi.
Eh, shi ne ce maka ya danganta ne, kaman irin maka duba yakan lokaci yakan lokacin da kan bullowa da yake ina fitowar safe, in na ga yanayin lokacin da zai iya ba da ba lokacin sanyi ba ne yau, to ban fitowa da kayan sanyi. Amma in na ga kaman duba da yanayin lokacin da ke fitowa, ranar fitowa, sai in sa kayan sanyi na fito. Amma in na ga kamar yau alamun kamar yau ba za a yi sanyi ba, na ga rana ta ɗan haska ne, sai in fito kawai haka firiman ɗina.
To mu je ɓangaren wanka kuma, ka san lokacin sanyi ana ɗan sakayawa, in ka ɗan yau sai ka ɗan kin yi gobe, ya ake ciki ne?
Gaskiya ne, nakan daɗe ban yi wanka ba ne hashi biyu.
Sunana Musa Ibrahim da ke garin Farawa.
Wato Malam Musa da ke Farawa, wani lokaci ka ware domin yin wanka a daidai wannan lokacin sanyi?
Eh to gaskiya ne, mukan ka gani dai sana'a da nake yin ta, wani lokacin ƙarfe 6 na safe zan iya fitowa ma, amma ba lalle ne in koma kamar ƙarfe 6 na yamma ma, zai iya dai yiwuwa daidai bakin lokacin da na koma, nakan iya koma ƙarfe 4 ne, ƙarfe 5 ne, ƙarfe 6 ne, duk dai daga lokacin da na tsinci kaina na koma gida, to da wannan lokaci shine time ɗin yin wanka na. Yawwa, to kaji yadda al'amarin abubuwa, amma wayansu kuma zaka samu suna cancanzawa, wani zai ce ma yau ni ba zan yi ba ma sai dai gobe, wani zai ce ai ni in ban yi ba ma bana jin daɗin bacci ma.
To amma misali kai irin in ka koma ka ɗan gajin nan, baka kawai miƙe ƙafarka ka haƙura sai zuwa gobe tunda ba ƙara fita kai ba?
A na ai ba zai yiwu ba. Ai jiki da jini, idan kai aiki na ƙarfi dole ka ɗan samu ruwa mai zafi kai wanka, hankalinka sai ya fi daɗi ma.
To wannan kenan ra'ayin wasu mutane a nan garin Kano. Ku ci gaba da kasancewa da Premier Radio a domin kawo muku wasu abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma.
Premier Radio.